Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farar leda, farar leda, farar leda. Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farin leda, farin leda, farin leda.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Farar leda, wallahi na gaji da zaman gidan nan ni kaɗai. So ni yanzu so nake na fita na je na ɗan wasa ƙafafuna.
Haba Safina, so kike ki ja mana bala'i ne? Ai yanzu in kika fita a ganki kamar na koma kurkuku ne.
To ni ya za a yi in bari a gane ni? Ɓoye fuska ta zan yi.
Kin ga tsaya kawai, in wani abu kike so ko ki bani kuɗin ni na je na karɓo miki kawai.
Ka gani bana buƙatar komai, so nake na je na ga mutumin da zai mana biza tafiya Dubai.
Ye? Da Allah da gaske ke? Magana tafiyar bizan mu ce?
Ƙwarai kuwa, mun yi waya da mai yin bizan, ya ce na je na same sa a ofis. Kaga yanzu sai ka raka ni mako.
A'a Safina, babanki fa yana garin nan ba. Idan tsautsayi ya gifta muka haɗu da shi ba. Kawai dai yanzu kika gama komai kawai kya yi min waya kawai.
Wani ya zama zaman haƙuri da ƙuntata, rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farin leda, farin leda, farin leda.
Hajjaji mai ruwan daloli, kwangiri karfan jirgi, kowa ya karo da ke sai ba daɗi wallahi. Wai ina za ki ne?
Farin leda kenan, ungulu ba ka jewar banza. Duk yanda kuka dama haka za mu sha. An gaya maka yau a fusace nake. So nake in yi maganin karamar wata ƙwaruwa.
Haba, Hajjaju, wace ƙwaruwar ce kuma ta shiga miki hanci? Baki fato ta ba.
Au, ba ka da labarin Sadiya a ci balbalta aure min miji?
Kai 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 kai. Tukar uba. A wannan muguwar fitariya ce.
Kai farar leda, anya ku ba da kai aka haɗa baki aka munafurce ni ba?
Haba Hajjaju, ya za in ci amanaki alhalin kina bani daloli?
Yanzu dai zan je in fara wani ƙoƙari a kanta. Idan ta tsallake tarko, zan neme ka sai mu shirya mata wani tugun da ba za ta iya tsallakewa.
Kawai in gane ina jiran ki Hajjaju. Ina da samfari samfari na ramin mugunta kala kala. Haba da Allah, Sadiyan ne wanda cikin daƙiƙu cikin daƙiƙu za mu gama da ita.
Yawwa farar leda, ai na san aikin ka ya fi na malami da boka. Yanzu dai bari ma in fara baka kafin alƙalami. Saboda ka san aiki da kai za ka ɗora mutum yanzu ta inda zai warware. Yanzu dai ga wannan.
Ai, ina godiya.
To shikenan.
Ba komai.
Sai za ka ji.
To ba matsala. A yi ta yi mu gani, ni dai in zan samu kuɗi, gwara kawunan ku zan ta yi in ta samun daloli. Luwai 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 ɗan nan luwai luwai baby luwai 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 ɗan nan luwai. A yaruwa koma wasa ne abin da wanda ya da luwai. Ne na faɗa a cikin waje suna kyau.
Ikon Allah. Kaga wannan yarinyar kamar 'yata Safina? Inna lillahi. Ke baiwa Allah. Baiwa Allah. Ke baiwa Allah. To, baiwa Allah. Baiwa Allah.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wa a'a, sannan ku shiga. Sannu da zuwa. Ku ƙarasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ni anti kar ki manta.
Yawwa. Aha.
A'a. Wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasowa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciyar mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke, kin ga babu wani tashin hankali.
Sauƙi ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Girki ya sa kamshin girki ya sa ɗanɗanon girki gashi akwai inganci.
Salamu alaikum.
Inspector.
Alhaji, lafiya na ga ka kira ni da rana tsaka haka?
Yanzu nan na ga gita, na ga ya ta Safina ta rufe fuskarta. Tana juyawa na biyo ta, na biyo ta ta fita da gudu. Ina zuwa wani layi na shigo na neme ta na rasa. Inspector.
Haba alhajin Allah. Magana ta gaskiya ka kwafsa mana. Ai da baka yi mata magana ba, da sai ka bi sawunta a hankali a hankali har ka ga wani gidan za ta shiga. In ya so daga baya sai mu biyo ta mu zo har cikin gidan mu fito ma da ita.
Kuma fa haka ne, wallahi na tafka kuskure, Inspector.
A ai ba ma ƙaramin kuskure ba. Ai yanzu kaga ba za ta yadda ta dawo gidan da take da zama ba. Amma abin da za mu yi yanzu da kai, ka yi ƙoƙari mu haɗu da kai a station. Sai a sanar da DPO abin da ya faru. In ya so sai mu sanya za mu yi, ya zan ƙullo al'amarin. To shi kenan. Kai ka ji wannan mutumin. Dan ba shi yake wahala ba. Rana zafi ba mu da sakiya akan wannan da aikin neman ƴar tasa. Amma ka ga yarinyar saboda ba kai kake wahala ba. Za ka ja mana sanadi yanzu ka sake jika mana aiki? Ko dan ba kai kake wahala ba oho? Kai, bari dai na je station ɗin nan. In je wajen DPO ɗin je da za a yi.
Farin leda ke kika toya asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda.
Sadiya, lafiya na ga kin zauna kin kasa ƙarasa shara?
Wallahi cikina ne yake ciwo.
Mara dai ko?
Eh, shine.
To ko dai abin garin ne zai zo.
Wallahi kam ina ganin shine don watan ya kusa.
To kin ga, tashi ki shiga ciki in so ni na ƙarasa shara. Baki da lafiya ai ba kuma zancen shara. Tashi.
To, ikon Allah. Talaka da mata huɗu, mai gari da mata ɗaya. Hajiya, yau ke ce zaki taya ni aikin gida?
To Sadiya, in dai da mutuntawa da girmamawa ai za a taimaki juna.
Idan har dai jikina duk kunne ne, to ba zan yadda ba, don na san ba za ki taɓa taimako na don Allah ba.
Ni babu komai a zuciyata sai alheri. Kuma na san ke ba jahila ba ce. Zato zunubi ne fa ko da ya kasance gaskiya.
Haba Hajiya, ai Yahudu tuba babu, mai hali baya fasa halinsa. Kin ga Hajiya, ni bana buƙatan wani taimako a gurinki. Kin ga ma ni yanzu nan gidanmu ma zan tafi. Tunda ba ni da lafiya, zan je ni in zauna idan Alhaji ya dawo. In ya so na dawo.
Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata rayuwa.
Yawwa, alhajin Allah. Wannan gida da ka gani.
Eh.
Nan muka samu masaniyar cewa ta kama shi, a nan gidan take zaune.
To alhamdulillah, kuma gashi gidan a rufe yake. Wataƙila ko ta fita kenan ta je ta dawo.
Eh, haka ne. A yanzu guri zan samu na laɓe. Na yadda kake a wani gurin da ba wanda zai san da ni a nan gurin. Har sai Allah ya dawo da ita. Sannan sai ne ƙoƙarin danƙa maka ita a hannunka.
Da kyau Inspector. Wai shin ya aka kuka gano tana nan anguwan ne alhalin canja anguwa ta yi?
Haba alhajin Allah. Ai wannan aikinmu ne. Ai tun da ka ba mu hotonta ba abin da zai hana ba mu gano inda take ba.
Haka ne.
Wannan aikinmu na hukumarmu ne.
Wannan haka yake. Ai kowa akan aikinsa sai dai a bar shi. Yanzu da zarar ka ganta sai ka kira ni a waya.
Zan kira ka a waya in Allah ya yarda. Baka da matsala.
Bai matsala.
Eh.
Godiya nake.
To masha Allah. Ka tafi.
Ba laifi.
Masha Allah.
Godiya nake.
Eh.
Sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine HyperQ ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin ba da magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana.
Yaya, Safina, ina fatan lafiya dai ko?
Gaskiya ba lafiya ba. Na fita na haɗu da abba na saura iris ya kama ni na gudu.
Yanzu kina ina?
Ina cikin gidana da na dawo.
Ta yaya za ki da unguwar nan kuma so kike asirin mai tonu? Iye? Ina fatan baki gaya musu komai tsakanin alaƙata da ke fa. Jakar uba. Akwai cakwakiya. Amma akwai matsala a unguwar nan, ni ne zan san yadda zan magance ta ai. Yardar Allah. Kaga kai malam mai rake zo.
Ta bayyana sirri ko ba a ganta ba.
Haba. Ai wannan gidan shi lokacin da aka gina sai da nace kar ai wannan makaran sai ka ce da raba wai magudanar ruwa ba hanya ba magudanar ruwa duka ai ga daga baya an samu magudanar ruwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Haba Isa Dillali, lafiya kake doka mun ƙofa da ƙarfi haka?
Haba Isa Dillali, ka fa san nema na ake. So kake asirin mu ya tonu gaba ɗaya?
A'a, a'a. Wallahi ni asiri na ba zai tonu ba yadda yake a rufe, in ta ɗauro ma sai dai ƙara rufuwa. Iya ƙarƙari dai na san aka zo a ce ni da gida na baki haya.
Ai na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Na baka ka ci ka sha, aiko dole ne a tuhume ka. Yanzu me ya kawo ka waje na?
A'a, gaskiya ba za ta tsabu bindiga ba. Haɗarin zaman ki a unguwar nan yana da haɗari sosai mai yawan gaske.
To yanzu me kake nufi? Ko kuma me kake so a yi?
A to, kin san an ce in za ka sha giya ka sha ta dubu. Kuma kin san wannan abun akwai mugun haɗari a cikinsa. Yanzu wani abu ya kamata ki ƙara min, wani ɗan kamasho ya kamata ki kuma ƙara min, wanda kin ga yanzu ko zuwa aka kama na aka lafke ni ko duka na sha ko gidan maza ma aka kai ni, na san dai na tsira da sulalata. A jibuna ya ƙara nauyi.
Ai ko sisin ƙobo ba zan ƙara maka ba don ku ka ci da yawa. Idan ka takura min sai in ce soyayya muke da kai.
Kan uba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni me ya kai ni in yi soyayya da mata aure? Me ya kai ni? A yasa ba aka ce a kiyaye mata, gaskiya kin fi ni masifa. Yar uba, ina ni na soyayya da matar aure? Kai kai, kin ga na haƙura, kuma gida ki zama.
Kaga idan sharri kake ji, ai mace ta fi ka. Dan kaga ni ba kuwa ce, to ni ma na iya kanancin.
Na yadda, na yadda. A'a, kuma dai bari in tura. Kuma kuma da Allah. Kuma. Yar uba, kaga wannan ba gidan maza maza ne ba, gidan maza maza za ne. A ce na sauke ta, na kuma san mai laifi ce, kuma in zo a ce ina soyayya da ita. Kita yi ba. Sharri a wajen mata kai gara kunama. Gara kunama, wallahi gara kunama.
Ya je ya aje gaban mulkin Allah.
Oh, Allah ga mu a hannunka. Allah ka ba mu halak ɗin. In kuma halak ɗin ma ba in haram ɗin ce ma ta samu, to muna da buƙata.
Allah mun gode maka. Salamu alaikum.
Ah, Isa Isa Dillali, ungulu ba kya neman banza. Ai ko tun da na ganka da sassafe, to na san tawari ta yi kyau.
Kai, na ta kyau, ta dai ɓaci. Kai, ashe ban san yarinyar da ka kawo mun ba masifa bace ba, ba ƙaramin masifa bace ba. Yadda ake neman yarinyar nan ko kuɗi ba a neman haka. Ba ƙaramin ganganci ne ba, to gaskiya sai ta tashi daga gidan nan.
A'a. A'a, gaskiya tsakani da Allah, to in dai ko za ta tashi, to wallahi an ba ta kuɗinta da kuɗin takalmi da sauran tsaraba-tsaraba da ta biya.
To ai ni a yanzu a yadda nake ciki, ko ni ka sayar yanzu ba za ka samu kuɗin ka ba. Ko ni ka sayar.
To ai ko bakin da ya haɗiya to ko zai amaye su. Magana fa ta gaskiya.
Ko mai gulambi ya ci karo da kirmi ya ce kai ya sa ba kowa a gidan ne. Kwaɗayi na ya janyo min masifa. Yanzu ta ya za a yi mu samu fitar wannan?
To banda abin ka Isa, kai da kake da basira da tunani da hangen nesa, kai za ka bincika mana a kwakwalwarka ka ga me za a yi.
Kuma fa kana faɗa tana zuwa. Yanzu mu je a hanya zan samu mana mafita.
Na fahimci Ba matsala.
Mafita mu kuma yanzu.
Yadda ake abin nan na san yanzu nake jin ko an gama wake shinkafa na ga wayewa kake ji, na ga leɓen ka ya bushe.
Ai nan yanzu zan samu girki ba ƙaramin duka zan mai.
Na ga ai duk kayi laushi.
Wallahi.
Saboda kaga wancan yarinyar ba a gidan take saboda tsohuwar karuwa ce.
Kaga can gidan?
Kai kake To wallahi Allah.
Kaga can gidan? Karuwai ne gidan. Ni na ba da gidan.
To kai a to wallahi ka dinga
Mafita kuma mu a gurin mu je mu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ilallah, la ilaha illallah, la ilaha. Akai a baro raina gaban tausayi, la ila Allah sarki. Wannan waƙa ce fa wadda aka yayin ta da. Allah wallahi. Abin nan. A'a, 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 a'a. Assalamu alaikum.
Yawwa, kana ji na?
Hajjaji Makkatu, Hajjaji Makkatu, ake in aka ganki da tun yadda aka yi wadda wannan waya da jini aka waya na to karuwa ce.
Na kira ka ne dama mu yi magana akan maganan nan da muka yi na kishiyata. Yanzun nan ta bar gida. Dan Allah da yadda za a yi ka bi bayanta. Ka ɗaukan min ƙasar da ta taka.
Zan ƙarasa can gidan nasu sai in laɓe a yi ta ta ƙare.
Dakata Isa Dillali. Abin da fa yasa na ƙulla har ƙallan nan da kai. Saboda na san kana da sirri. Ba kaman farar leda ba. Na san ko ta tashi ma sunana ba zai fito ba.
Ai hajjiya nan da kike gani na so 40 ana sana a gadurum.
An matsa sai na faɗi abin da ba haka ba. Ni kuma na yi taurin kai. Da haka ke yadda da ni. Amma dai ina fatan ai kin dai tanadi yan kuɗin da za ki bani ko? Kin tanadi yan kuɗi dai?
Kuɗinka suna nan a ajiye, kana kawo min ƙasan nan zan danƙa maka kuɗinka.
Aha, shikenan. Ba ni minti 30 ba kawai. Zan zo da ta ƙofar gidanki insha Allah.
To shikenan.
Hajjaji mutum maka Hajjaji tamu.
Yarinyar nan na gama da ke. Kowa ya ja da ni sai dai ya ci ƙasa.
Kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farar leda, farar leda, farar leda. Farin leda ke kika tona asirin.
Alhamdulillah. A'a. Kai! Allah mai iko. Dare ɗaya Allah kan yi bature. Wai yanzu ƙasa ma ta zama kadara. Har yanzu yadda da ƙasan sawun ƙafa biyu Allah nan sai in kai wa hajiya. Ni ma lokaci ɗaya Allah ya sai ga na yi arziki, na yi kuɗi. A lokaci na yayi Allah Allah. A'a, ke kuma bayo Allah shikenan kuma. Allah ya ji kanki da gafara.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, ni ne Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Kamar yadda kuka sani yan uwa, muna taimakawa mutane ɓangaren junnu da lalura ta rashin lafiya wacce ba a gane meye kanta ba, da abubuwa na matsalolin zamantakewar aure. Wasu sun yi aure sun fito, komawan ya gagara, wasu kuma suna gidan zaman ba daɗi, wasu kuma maganan aihuwa, an yi aure amma aihuwa ya gagara. Insha Allah duk wannan su ne ayyukan da muke yi, muna taimakawa akan wannan lamarin. Sannan kuma muka kawo muku sabon magani wanda alhamdulillah wannan karan ne muka fara tallata muku shi, maganin sanyi ne ingantaccen infection. Wannan maganin ko sanyi da akwai matsalan jifa a ciki ko na jinnu ne, in Allah ya in kai amfani da wannan maganin za a samu waraka cikin izinin Allah. Kuma muna da raddul a ada'i, kamar yadda kuka sani, back to sender kenan, kaikayi kuma kan mashekiya. Wannan hayaki akar makallahu ina mai inkiya da ruqiya a cikin gidanka. Kwanakin baya mun muku tallan wannan sabulun Alfatihi. Alfatihi sabulu ne wanda yake warware harkoki idan suka kulle, yana buɗin kasuwanci, yana kawo farin jini, sannan kuma yana sa a yi mu'amala da mutane cikin aminci insha Allahu. Wannan shine. Sannan kuma sai maganin al'afuwa. Al'afuwa maganin ulcer wanda in an sha warkewa ake yi. Babu wani wanda ya taba sayan maganin ulcer mu yan uwa bai sha ya sha bai warke ba. Sai dai in kuma mutum misali bai sha ba, to kaga zai yi doubting. Amma in Allah yadda aka yi amfani da wannan maganin ulcer ana warkewa ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban, sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba.
Salamu alaikum. Hajjaji, Hajjaji, ikon Allah, ai na cika alƙawari.
To an samu?
An samu. Na cika alƙawari. Ai wato da tana tafiya sai na nemo tsinke, sai na kewaye wurin, sannan sai na nemo leda na ɗiba na zuba.
Ka tabbatar shi ne? In dai fa ba shi ba ne sai ka biya ni kuɗi na.
Haba, ai ki kalle ni, ki kalle shekaru na, ai komai zan yi na kan sa natsuwa a ciki. Hajiya, shi din ne kawai, ba ki da matsala, buƙata ta za ta biya.
To shi kenan. Yanzu dai ka je.
Zan ba ni da cash, amma zan tura wannan mai POS ɗin, sai ka je ka ansa.
Ok, mai POS ɗin namu wannan Aminu Rambo kenan.
Eh.
To.
Sai ka ansa a wajen shi.
To, shikenan.
Shikenan, je ka.
Zan je, kafin je sai ki tura.
To, yanzu ina shiga zan tura, je ka kawai.
Shikenan.
Je ka.
Eh. Yawa, Aminu, ina Aminu Rambo kuma?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamarsa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farar leda, farar leda, farar leda. Farar leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farar leda, farar leda, farar leda, farar leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Leda,